To aka ce saye, in ji jarida IS Alert ta ce, General Darme Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa namu na Niger, ya buɗe shagon sai da uranium a kasuwar duniya. Kenan mutane a bar tunani ko ƙasar Rasha ce za a saida ma, a'a, shugaban ƙasa ya ce a buɗe shagon sai da uranium da sunan ƙasar Niger tunda ita ke da shi. Kamar duk wani wanda yake so ya sayi uranium ya zo, an aka yi bincike in ya siye shi ba wata cuta za yi ba, ko in ya siye shi ba wani mugun nufi gare na yin wani su makamai ko wani abu haka, ya zo sai da mishi za a yi. La haula wala quwwata. Yanzu mun ga ƙasar Faransa me za ta ce? Kuma aka ce ƙasar Burkina Faso ta kai wani irin zunzurutun taimako zuwa ga ƙasar Mali. Aka ce citerne na guga citerne har wajen 200 citernes remplies d'essence, aka ce cike da man fetur har wajen 200 cike da man fetur, aka ce sun isa a ƙasar Mali. Taimako kenan. Kenan alamu sun nuna abin da ya shafi Mali kamar ya shafi garuruwan AES ne. Aka ce batayon Isra'ilu sun fito, la haula wala quwwata. Wani kwaɗo ne aka yi na sojan ƙasar Niger da Mali da Burkina Faso da aka ba foro, sun kai su wajen 2400 hommes. Aka ce sun yi formation a ƙasar Mali, sun yi formation a ƙasar Niger, sun yi formation a ƙasar Rasha, sun yi formation a ƙasar Ethiopia. Aka ce to fa yanzu sun fito kuma za a sa su a fagen daga. Sunayensu da tambarinsu, sunansu Isra'ila, Azra'ilu mai ɗaukar rai kenan. La haula wala quwwata. Ku diba fa ku gani fa, waɗanda su kuma wurin su sabbin elite ne suka fito, za a sa su a fagen daga, duba da la'akari da wanga tashin hankali da mutane ke ciki. Allah.
Gwamnatin ƙasar Nijar ta ce ta gano wasu tano 400 na gubar ƙarfen uranium da kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya ɓoye wajen Madawaila cikin gunduma Arlit. Ministan da ke kula da harkokin shari'a ne da kare hakkin ɗan Adam, Aliyu Dauda, ya tabbatar da haka ranar yau ɗin nan yayin wani taron manema labarai da ya kira ofishinsa. Bankaɗo wannan labarin da gwamnatin ta Nijar ta yi dai ya biyo bayan wata sabuwar takaddama da ta kunno kai, inda ƙasar ta Faransa take ikirarin cewa wai ƙasar Nijar ba ta da izinin sai da ƙarfen uranium ɗin da ke jibge a yanzu haka. Ga ƙarin bayanin da Minista Aliyu Dauda ya yi wa manema labarai game da wannan tanunuwa na gubar ƙarfen na uranium.
Samu mun ga wata maɓoya ko ma'adana da Orano ta yi a jihar a wajen Madawaila, inda mun ka iske tano kusan 400 masu guba ta uranium, wanda daga metar 10 in mutum na kusan su suna iya su yi mai illa ga lafiyar shi. Wannan alloba da aka gani tana nuna cewa duk lokacin da Orano tana aiki tana haƙo wannan uranium ɗin, ma'aikatanmu ko 'yan Nijar ba su da incin su huce inda sun ka tsaida su. Sinon bayan ta su ne muka ga wannan tanunuwa. An sa bincike mai zurfi ta aita neman su a gani abin da za a gani. Sun iya su je su kai ƙaranmu gaban kotu, kototi na ƙarshen na duniya, tunda su suke da hannu da suni, suke su suka ɗaka, ɗoka ɗaka, ake ɗaka. Don nuka musu tunda sun yi haka ne yanzu su sa ƙara ga abin da muka gani. Tano 400 wanda guda daga metar 10 in kana kusan shi yana iya illata maka jikin kalayaka. Tano duk guda. Gari guda ma tano guda shi na iya halaka shi. Amma iske tano kusan 400. Ba wanda ada labarin aji su. Kuma su ma da kansu don saboda sun sheƙa cikin takare ne, abba su ɗauki wani mataki da za su ƙara ɓoye su ba. Tunda kin yin tano ha ƙasa ma ta horcin su. Sun iya su kai ƙaranmu, sun iya su ce muna mu bar hidda uranium mu. An yi kotu ta ba mu shari'a, mun yi shari'a da su, an umurce su wannan jibijin uranium da suka aje, wanda yana nan yana aibanta ƙasanmu da mutane da dabbobi da duk abin da kun ka sani na ƙasanmu. An ba su umurnin su yi tiretan wannan abu, har yanzu sun kiya, amma suna iya su kai ƙaranmu. To yanzu kuma ga wani abu da mun gani, wata illa da suka aje, muka ce tunda sun saba da kawai ƙara na ba su gaskiya, su kai ƙara kuma yanzu. Me mu za mu kansu ƙara in Allah yarda. Kuma mun yi imani da Allah, haƙanmu za ta cimma ruwa bisa kai da abubuwan da suka yi. Ga abin da za mu faɗa muku. Wannan abu ne wanda ɗan Nijar duk ba su sani ba. Mun ƙyale 'yan Nijar su yi magana bisa kai da zancen da suka yi na sai da uranium. Ko ya ji mai martaba shugaban ƙasar mu abin da ya ce, uranium namu na. Za mu haƙo shi kuma za mu saida mu wanda muka so daidai ƙa'idodin da kasuwa ta duniya ta tsaya. To amma bancin shi yanzu mu muna da Decision na justice wanda suka ce ma Orano wannan tudunni tudunnin déchets da waɗannan ta uranium da a aje ga hili, su ɗauki matakin da za su hana shi aibanta mutane da ƙasar Nijar. Mai har yanzu sun ƙiya, amma suna iya zuwa su ce mana kayan da an namu ba mu da mu ɗauka. Yanzu mun ga wani wasu tanunuwa masu guba da suka aje muna tono kusan 400. Wannan babu wanda ya san da su kenan. Daga nan mutane suna iya ganiya su mulkin mallaka da sun kai sun ka zaka shi cikin Niger shine sun kai continue sai ran 23 26 juillet da aka kore su Niger. Amma har yanzu ba su kare ba, tun da cikin kansu mu da Niger duk kayan su na. Shi yasa suka ce ko Iranian mu ba mu hidda. Kuma shi yasa abin da annan ba su ɗaukan mataki duk inda suka yi da suka haƙo uranium ƙasar duniya, za su ɗaukan mataki in sun ƙare haƙa shi, ko kuma dauɗa da sun ka dottin da sun ka hiddo nashi, su ɗauki matakin da bai aibanta mutane. Amma mu sun bar mu shi nan shi kashe mu, tunda mu dabbobi ne, da mu da dabba kuɗai muke kusan Faransi da duk abubuwan da ta mulka cikin wannan maimayan akan masu hakan harakan mai harka abin ga me sunan shi uranium. Kaje abin da muke son mu faɗa mu sai da mu 'yan Nijar su san da vraiment muna ga ɗaukan mataki na kare hakkin ƙasanmu, kare 'yan ƙasanmu da ƙasanmu. Cikin wannan na aka samu wannan kaya da aka gani masu guba, tano kusan 400, wanda aka aje suna nan Madawaila. Daga metir 10 mun ka faɗa muku, in mutum na shaƙa iskan daga ita wurin su, suna aibanta shi.